To masu sauraro, barkanku da zuwa wannan YouTube channel ta mai albarka. Da Allah kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa. To ga labaran.
Jama'ar yankunan kudancin jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya sun jima suna fama da matsalolin 'yan bindiga, musamman a garuruwan da suka yi iyaka da jihohin Niger da Zamfara. Sau da yawa 'yan bindiga ke kashewa ko sace mutane a waɗannan yankuna, yayin da wasu lokuta su ma 'yan bindigar sukan sha wuya, kamar wani hari da suka kawo a wannan mako inda jama'a suka tarbe su. Shugaban ƙaramar hukumar mulkin Danko Wasagu, Hussaini Aliyu, ya ce tun farko an samu labarin cewa barayin sun fito ne daga yankin da ke cikin jihar Niger.
To barayin abin da suka yi, sun shiga cikin dazuzzuka, suka cimma wasu waɗanda ke ayyuka na gona, suka tattara su. To sai Allah da ya taimaka, dama ana da information ɗin sun kawo kaza, suna wuri kaza, su kuma jami'an tsaro suka kwanta masu. To kwanta masu nan da aka yi, aka yi exchanging fire da su, kuma Allah ya ba da nasara. Mutanen da suka ɗauka kamar mutanen, akwai mutanen Tangaran mutum takwas, sannan akwai mutane guda huɗu waɗanda ma an kuɓutar da su. Barayin ma an kashi guda huɗu daga cikinsu, an yi recovering ɗin makamansu da mashinansu. Sannan baya ga nan wajen kuma akwai gari da ake ce ma Tudun Bicci, suka shigo wurin. So Allah ya taimaka dai mutanen wurin jajirtattu ne sosai da sosai. Aka yi ba ta kashi tsakaninsu da mutanen gari da sauran jami'an tsaro. Wannan wuri wanda aka kashe bandit 17, aka yi recovering ɗin makamansu, aka yi recovering ɗin duka abubuwansu.
Mutanen yankunan dai sun nuna farin ciki da samun wannan galaba, sai dai sun nuna buƙatar ƙara mayar da hankali ga samar da tsaro a yankunan.
Mai magana Alhaji Sani Bena. Akwai ƙalubale har yanzu gabanmu, domin 'yan ta'addan nan wasu aka furgaɗa kuma an kashe wasu. To har yanzu akwai sauransu. Yan zaman da ake ƙauyukan da suka mamaye, 'yan sauran mutanen da ke ƙauyukan wallahi sun tsere sun shigo cikin gari.
A daidai lokacin haɗa wannan rahoto, wani mutumin yankin da aka kashe 'yan bindiga 17 ya bayyana cewa al'ummar yankin suna zama ɗarɗar, domin ko da yaushe akwai yiwuwar ɓarayin su dawo yankin.
Sunana Alhaji Umaru Akin Butu da Bici. Yanzu ga muke magana ga yanzu haka an ce mana ga sunan sun hito ma, yanzu ga an ce mana sun hito arewacin mu.
To yanzu kamar wani irin mataki kuke ɗauka da yake kun samu rahoton an ce ga sunan sun fito?
To mataki na tsaron, mu koma bakin gari mu tsare don ka shigo cikin gari. Daji sun hana mu zuwa mu yi noma fa gaba ɗaya. Dan abin da muka noma sun kuma ce ba za su bari mu daidai shi ba. Kiran mu da mahukunta su ji tsoron Allah, su kare su, zo su kare mu, su kare dukiyar mu, su kare mu na rayuwar mu kamar yadda suka yi alkawali.
Masana lamuran tsaro dai sun jima suna bayar da shawarwari yadda suke ganin za a iya samun sauƙin wannan matsala ta rashin tsaro a Najeriya, yayin da su kuma mahukunta ke cewa suna ƙoƙarin shawo kan matsalar, har ma suna samun galaba wasu lokuta. A lokaci ɗaya kuma jama'ar yankunan da ke fama da matsalolin sai ƙara kokawa suke yi akan yadda matsalar ke ci musu tuwo a ƙwarya. Muhammad Nasir, muryar Amurka, daga Kebbi a Najeriya.
To masu sauraro, anan za mu dakata. Da Allah kada a manta a danna mana alamar subscribe, sannan a taɓa mana alamar ƙararrawa. Mun gode, mun gode.